أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, muna na cikin bayanin karatunmu na tafsirin littafin Ahadari, a inda yau shine zama na 26. Zama na 26, a inda za mu tashi wala tatrikil shaiɗan yal'abu bi kalbika. A nan za mu tashi a yau insha Allahu, da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya karfafe mu saboda arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wala tatrikil shaidana, kar ka fara ɗan uwa idan ka zo za ka yi sallah, domin almusalli yunaji rabbahu, duk mai sallah yana ganawa ne da shi da Allah Ubangijin shi. To wannan ganawan, ka girmama wannan ganawan, ka karrama wannan ganawan, domin yau bawa ne da Ubangidansa, bawa ne da Ubangijinsa suke ganawa. To kar ka yadda ka dinga tunani na duniya domin shaiɗan ya shagaltar da kai. Shine malam mai ahalar yake cewa wala tatruki shaiɗan, kaka fara ka bar shaiɗan yal'abu bi qalbika, yayi wasa da zuciyanka, kai ta tunanin lamarin duniya ko ku harkokin duniya ko lamarin abin da ya shafi wani Allah. Wa yashgaluka, shaiɗan ɗin nan, wa yashgaluka, ya shagaltar da kai anis salatika, game da wannan sallan naka, kar ma saboda tunanin duniyan ya zamto cewa ya shagaltar da kai ka ma manta sallah kake yi. Kawai ka tafi cikin sha'anin duniya da ma'abota duniya. To lallai kar ka yadda shaiɗan ya wasa da zuciyanka gabaki ɗaya, domin in yi har ka yadda shaiɗan ya maka wannan, hatta ya ɗamisu ƙalbaka, har ya shafe zuciyan nan naka, ya shafi zuciyanka, wa yi maka, shaiɗan ya haramta maka min lazzatil anwar salati, daga daɗaɗan hasken sallah. Domin idan shaiɗan ya haramta maka daɗin da ake samu na sallah, to wannan an samu matsala a rayuwa. Allah ya kiyaye mu. Domin idan ka tsaya ka duba, an ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, domin sallah tana hana alfahsha, tana hana munanan ayyuka. To ka sani cewa idan wannan abubuwan da ake samu a cikin sallah, za ka sami hasken imani, za ka sami kusanci tsakaninka da Allah, za ka sami kusanci tsakaninka da manzon Allah. Idan har ka yadda shaiɗan ya nisanta ka da wannan, to an samu matsaloli a rayuwa. Saboda haka idan har kana yin sallan, fa'alaika bidawamil hushu'i. Dan uwa, malami alar yake cewa ina hore ka daga dawwama kana mai hushu'i fiha, a cikin sallan nan. Kana mai hushu'i tsakanin a cikin sallah, ma'ana kana mai tsoron Allah. Domin in ka kasance mai hushu'i mai a cikin sallah, kana ƙasƙantar da kanka, kana mai tawalu'u tsakaninka da Allah, to fa innaha Ka sani cewa ita wannan sallan tanha anil fahsha'i, tana hana mutum game da dukkanin alfasha, wal munkari, da abin ƙi. Duk abin da kake aikatawa, in dai ka kula da sallah, za ta hana ka. In har kai ɗinnan kai mai yawaicin ma'abocin zina ne, kana son Allah ya hana ka da yawaita zina, to ka dinga ƙoƙarin yin sallah, kuma musamman sallah a cikin jam'i. In kai mashayi ne, kana son Allah ya hana ka da wannan shaye-shayen, ka kama sallah. In ka riƙe sallah, musamman kana yi a cikin jam'i, Allah zai raba ka wannan. Duk wani zunubi da kake aikatawa, in dai kana yin sallah musamman a cikin jam'i, to wannan sallan tanha anil fahsha'i, tana hana mutum alfasha, wal munkari, da munanan ayyuka. Me yasa ake samun wannan hanawan? Bisa babil hushu'i, saboda sanadiyyan tsoron Allah da kake yi a cikin sallan nan, kana mai kaskantar da kanka, kana mai tawalu a cikin sallanka ga Allah subhanahu wa ta'ala, ce bisa babil hushu'i fiya, saboda sanadiyyan tsoron Allah da ake yi a cikin sallan nan. Ya kai dan uwa, duk abin da za a yi, ka nemi Allah subhanahu wata'ala ya taimake ka. Duk lamarinka, kar ka kasance kana mai tafiya haka kawai, a'a, fasta'in billah, ka nemi taimakon Allah ya taimake ka akan ka dinga yawaita sallah a cikin jam'i, kuma ka nemi Allah ya sa Allah ya taimake ka kada shaiɗan ya kusanto ya haramta maka jin daɗin hasken sallah ɗin nan. Domin fa innahu, ka sani cewa shi Allah subhanahu wata'ala hairul musta'an, shine wanda ake neman taimakonsa, fiyayyen wanda ake neman taimakonsa, fiyayyen wanda ake neman taimakon, domin ba wani wanda zai taimake ka sai Allah subhanahu wata'ala, sai dai kai tawassali, kai kamun kafa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allahil azimi, ku riƙa tawassali da ni a cikin al'amuranku, domin a wurin Allah, domin alfarma na a wajen Allah mai girma ne. Domin duk abin da ka nema a wajen Allah, Allah zai maka saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A dage duk abin da za a yi neman taimakon Allah ƙwarai, kuma a yi tawassali da manzon Allah, za a sami duk abin da ake nema insha Allahu. Anan za mu takaita. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka cika zuciyarmu da soyayyen Annabi Muhammadu. Daga almajirinku Imam Ismail Ibrahim daga Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka dawo da mu a cikin masoya Annabi na haƙiƙa bijahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam insha Allah.